Assalamu alaikum wa
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan yaro, daga ina ake tafi?
Aba, daga can ƙasar Nijar muke tafe.
Kuma ka zo nan wurin yanzu nan na ganka kuma har da kana da alamar tambaya.
Oh, ya muka iya, saboda yanayin yadda ake ciki ne. Malam, muna da tambaya sosai, to kuma muna neman amsa ga harkokin da sun muna cimbirim da al'amarin sai a hankali.
Kenan matsalar dai ce kake so ka faɗa ko?
Eh, lalle matsalar da ta shahe mu ce 'yan ƙasar Nijar ma musamman, saboda yara matasa babu aikin yi. Ga mu 'yan ƙananun shekaru, amma kuma kawai daidai a ce muna ci har yanzu ana muna tarbiyya, amma matsalar rishi ta hana har yanzu dai da ja nan muke yi da wayo ƙasashen wasu.
Wannan matsala ce, ni wannan abu na gashi da yawa yana ta ci min tuwo akushi. Amma sai na duba na gani ga yara matasa 'yan shekara tun daga shekara 40 zuwa shekara 10, akasarinsu da suna cikin wannan ƙasashe. Menene wannan matsala wannan matashi? Sai ka ƙara bani.
To, lallai dai matsalar ta danganta daga rashin aikin yi, abinda dai ya ƙara sa ƙamarin al'amarin kenan. Ga matasa babu aikin yi, kuma al'amura dai duk gasu nan sai a hankali.
To wannan magana kana ji ko? Wannan magana tana da mutanen nan hukumomi na kusa gare mu, saboda gwamnati tana yi, amma kaga mutanen nan da muke kusa gare su sai a ba su su zo su canye domin su bata ma gwamnati suna, sai su ce bana ba a bamu. Ka gani yanzu da mun samu jarin noma da kiwo da kasuwanci, wannan abu da yanzu ya zama tarihi gare mu. Amma kiran da za mu yi ga magabata, su samu su tallafa ma matasa da taki da wasu dai abubuwa wanda za a kasance matasan nan su san abin da za ya zai hidda musu, me yake tasiri daga cikin wuta. Shine muna kira ga shugabanninmu, in za su ba mu abu za su taimaka mana domin mu bar wanga gudu muna tsalle tsalle, ana harba mu da bindiga, ana kame mu, ana riƙe mu. Ya kamata matasa, shugabannin nan su in za su ba mu abu su ba mu da hannunsu, su ba mu shi da hannunmu, hannu da hannu, ka a ce a sa shi gaba wani je ƙanina. In dai gwamnati bata zo ta baka abin nan ba da hannunta ko, to ko gobe ma gidan jiya ake ba inda zai zuwa.
ba inda za a
Amma gwamnati in za ta bada, ta sanyo wakili, kai ido na ganin ido, ta zo ta tarda ku matasa, ta yi muku kyauta hannu da hannu. To wannan abin in aka ɗauki shekara 1 zuwa 2, sai an ga ci gaba ga wannan magana, ga wannan tafiya, insha Allah.
To malam, kamar kenan da ja dai gwamnati tana wani abu akai, amma kawai dai wa'anda dai ake baka ne har da ja dai.
A, gwamnati tana yi. Wannan gwamnati tana in ka duba gwamnati za ka duba ga birane, gwamnati tana ta gyara birane, ta share birane, ta ma birane kwalliya.
Cikin su bai cika ba yanzu.
Ƙauyen ma za ka ga hanyoyi nan sun hito har cikin kasan ne na karkara da garuruwa na karkara. Amma in ka duba kuma sai ka ji an ce an bado taimako ɗimbin motoci, amma talaka bai taɓa gani a ƙasa.
To malam, mu har yanzu wannan gyara duk ba mu gan shi ba, saboda cikin bai gyaru ba har yanzu, balle mu ga ƙasa ta yi kyau.
Na samu labari. Na samu labari ƙanina, kana ji, akwai lokacin da aka ce an bado abinci na saida da rahusa. Amma akwai mutanen da suka ɗauki kuɗinsu suka kai, aka ce ba a saida musu, kuma suka komo suna kuka. Kenan gwamnati ya dace in za ta dibi mutanen karkara, ta dibi mutanen na karkara har cikin gidajensu, in za ta musu kyauta, ta musu kyauta.
Kuma kenan sai dai yana da kyau gwamnati ita ma ta san irin wanda take baka, wanda dai saƙon da an yushe isa gare mu kenan.
Magabatan ma in za ta ɗauka, ta ɗauki daidai da ita. Kai yanzu nan ba na san ka, in ka yi aiki ya za na ciya in ka yi aiki?
Gaskiya
In ka ba in aka ba in na baka, ya za ka ciya na baka?
Wallahi ba ni
Sai ka ɓoye domin ka ɓata mana suna, ka ji inda salkar ka ca.
To yanzu kamar wane nihi ne kuka ɗauka bisa ga haka ɗin, ya ne aka tashi tsaye
Yanzu abin da muka kira ga matasa, muna kiransu.